Bismillahir Rahmanir Rahim. Rigar Saje, kashi na 5. Sai bayan da suka koma ɗaki ne Malik ya saka shi a gaba da tsokana ya ce, lallai gaye kayi kasuwa, kaga yadda yarinyar nan take narke maka? Dama ka fara zama tuzuru, kawai ka bada kai bori ya hau. Sai mu sha biki. Bulan doguwar kujera ya ɗauka yana maka masa, shi kuma banda dariya da kuma kular da shi babu abin da yake yi. Yarda fulan Ahmad ya zauna yana hararar Malik ɗin ya ce, tsiran mu shekara 4 ne, don haka kai ma ka fara zama tuzurin ai. Tunda ajiyar ka bata nan sai ka fito da wata ku lallaɓa kawai ai auren ku. Da biya Ahmad yayi wannan maganar ile kuwa sai ga fuskar Malik ɗin ta sauya, ƙarshe ma sai ya bar masa falon ya nufi bedroom ya kwanta, zuciya tab da tunane-tunane. A haka Ahmad ya shigo ya same sa, bai masa magana ba ya zauna ya ɗaura ƙafafuwansa a ƙasa yana ɗan mammatsa masa su. Haka ya ji yana sauke ajiyar zuciya da numfashi alamar bacci ya ɗauke sa. Gyara masa kwanciya yayi ya rage masa ƙarfin AC, sannan shi kuma ya janyo laptop ɗinsa ya fara aiki. Bai ajiye ba sai wajen 12, sannan ya alwala yayi nafilfili sannan ya kwanta. Bayan sadakar uku, Bulama ya nemi ganin su Merodi suna zaune ta rungume Simra, dan ita ba ta iya ba wa kowa yarinyar nan, duk da san da ake yi a ɗauki yarinyar amma ba ta so a ɗauke ta. Ko da na sakan ɗaya ne. Saƙon kiran da ya isa gare ta bata yi mamaki ba, dan dama wasu dan su ga yarinyar ma ake cewa za a yi mata gaisuwa. Da sallamar da ta shiga ɗakin sannan ta tsuguna ta gaida su. Ido ta tsirawa babban cikin su kafin a hankali ta sauke tana jin wani irin yanayi a tare da ita. Bulama ne ya fara magana inda ya ce, yarinya faɗa mini su waye kakanninki ta ɓangaren uwa da na uba, kar ki ɓoye mini komai in dai kina son ki koma ga 'yan gidanku. Kanta a ƙasa ta fara faɗa masa ko ita ɗin wace ce. Kakana na wajen uwa ya sha faɗa mini cewa su 'yan Maiduguri ne, amma su kansu basu san dalilin barin su garin ba, domin da shi da 'ya'yansa da kuma mahaifiyarsa suka baro garin wanda har yau basu koma ba. Sai kakana na wajen uba, a yadda na ji labari su 'yan Yobe ne, Cirani ne ya kawo mahaifinsa Haɗejiya. Har yayi aure ya hayayyafa, ni ma a nan babana ya ga mahaifiyata ya aura, bayan da ta haife ni sai ta rasu. Bulama da ya gama ruɗewa ya ce, yarinya meye sunan kakannin naki na wajen uwa da kuma mahaifiyar tasa da yayyen nasa? Sunan mahaifiyarsu Mariya, a nan ana ce mata Hajjagana. Sai yayansa Mahmud, shi kuma kakan nawa Muhammad. Gaba ɗaya falon sai suka ɗauki kabbara. Kawu kam har da hawayen farin ciki, hannunta ya kamo cikin rawar murya ya ce, ashe soyayyar da nake muku ba ta banza bace ba. Ni nan da kika gani da kakanninki da babana ubansu ɗaya, sunan kakanki ne na ci. Wannan kuma ya nuna Mahmud ya ce sunan yayan kakanki ya ci. Mu ƴaƴan Saminu ne ƙanin Baba Gana. Yayan kakanki kenan, kin ga amminku ƴar Falmata ce, ita ma yayar kakarki ce. Auren zumunci muka yi da ita. Shahuda wato antinki jikar Safiya ce wacce mahaifiyarki ta ci sunanta. Alhamdulillahi da Allah ya sa gida kuka faɗo. Na gode wa Allah da ya sa na ganku. Ke ƴata ce, mu nan dukkaninki iyayenki ne. Kuka Meroji ke yi, kukan farin ciki da godiya ga Ubangijin da ya sauƙaƙa mata al'amuran haka. Jin shashshekar kukan yasa suka juya, sai ganin Amma suka yi ita da Huda sun runguma juna suna kukan farin ciki. Dan da alama sun ji komai. Da gudu Huda ta taho ta rungume Meroji tana jin wata sahihiyar ƙaunarta tana ratsa ta. Sai bayan sun kuma samun nutsuwa ne sannan Bulama ya ce kawu da Meroji zai koma nan, shi ma kawu ya nuna bai yarda ba. Da ƙyar dai suka bar maganar akan cewa za ta zauna ne kafin Simra ta yi ƙwari, sai Uncle Mahmud ya zo ya kai ta daga 'yan uwanta. Da wannan shawarar aka tsaye da magana. Bayan addu'ar bakwai suka koma, bayan sun bawa Meroji maƙudan kuɗaɗe sun kuma buɗe mata account. Salama kam tuni ta gama shan jinin jikinta, sai yanzu ta gane da wa take zaune. A da tana ganin kamar iya Meroji kaɗai aka wa alfarmar zama a gidan kawu, amma yanzu ta gane ita aka wa alfarmar kuma ita take cin arziki a zaman gidan. Hakan yasa ta rusunar da kai tare da yada duk wani makamanta na ganin tafi Merojin. Sai dai abin da yake ƙara bata haushi yadda kowa na gidan yake nan nan da Meroji. Soyayya ta musamman suke nuna mata, ko kaɗan ba sa son ganin ta yi shiru ko tana tunani. Yanzu za su fara shiga damuwa. Kowa na nuna kulawarsa a kanta. Da fari ta ɗauke kanta, sai dai ganin abin da ake aiko mata daga Maiduguri ya hautsina tunanin Salaman. Sabuwar mota yar yayi ta zamani daidai hawan mace ita kawo Bula mai aiko mata don ta ringa fita. Salama ta ji takaicin wannan abu, ita a ganin ta wannan ai wariyar launin fata ce da nuna Merojin tafi kowa. Koyaushe da wannan bakin cikin take kwana, da shi take tashi a ranta. Ke Laure, na faɗa miki ki daina shafin hoda, Allah zan haɗa ki da mama. Ga naki kayan kwalliyar can amma sai kin taɓa mini nawa. Harara Laura ta maka wa Ummi cikin faɗa ta ce, amma wallahi ke dai an yi yar bakin ciki. Yanzu idan ban yi kwalliya yanda zan yi kyau ba, na fito a mace ba, taya wancan mai kyan asalin zai tanka ni?
Allah Ummi, ina matuƙar son Yaya Ahmad, ni fa idan ba shi na aura ba to babu ni babu aure. Kuma shi ma haka, dan ba zan bari ya auri kowa ba idan ba ni ba. Baki Ummi ta riƙe tana mata kallon baki da kai, daman ba tun yanzu ba ta san Laura tana son Yaya Ahmad, sai dai bata zata abin ya kai har ta yi ikirarin idan bata same sa ba babu mai samun sa. Zama ta gyara ta ce, Laura, shawarar da zan baki wallahi ki kama kanki, kin ga Yaya Malik ya fi Yaya Ahmad zafi da masifa, amma hakan ba yana nufin Yaya Ahmad bai da faɗa ba ne ba. Kin san halinsa, idan ya gano ki tsaf zai iya mai da ke riga, ki je ki ƙarasa rayuwarki a can, kuma banda abinki ai ƙwarya ta bi ƙwarya. Ina ke ina nagartaccen namiji irin Yaya Ahmad, Allah ki raba kanki da wannan shirman naki dan babu inda zai kai ki. Juyowa Laura ta yi tana kallon Ummi, murmushi ta saki sannan ta ce, ban taɓa zaton kina cikin masu mini hassada ba Ummi, amma yau kin fallasa kanki, wallahi kamar a bakin Hajiya sai na faɗa mata. Kar fa ki manta dalilin zuwan mu gidan nan, ke ki san yadda zaki janyo hankalin Malik ne ya soki ni, kuma Yaya Ahmad ya so ni. Kin ga da mu da uwar mu duk mun huta, mun auri matasan da ke ji da gayu da naira, matasan da ake ji da su a kaf faɗin garin Dutse. Ki yi tunani da kyau, idan kuma baƙin ciki da ƙyashi zaki tsaya, sai na ce Allah ya baki sa'a. Baki Ummi ta saki tana binta da kallon mamaki, ta san dalilin da Hajiya ta ko ta turo su Dutse don su aure yaran Baba da Masi, amma ita kan ba ta jin za ta iya ba da kanta ta nuna tana son ɗa namiji. Karatunta ta sa a gaba, idan Malik ya nuna yana ra'ayinta tabbas za ta yi farin ciki, idan kuma bai nuna ba a matsayinta na ƙanwarsa za ta mai addu'ar Allah ya kawo masa mace ta gari. Ita ma haka, amma ba za ta iya aikata abin da Hajiya ta turo su ba. Tashi ta yi ta nufi ban ɗaki, bata kuma bi ta kan Laura da take feshe jikinta da turarurruka ba. Ƙasa ta sauko jin muryarsu suna ta faman hayaniya, duk da ba masoya hayaniyar ba ne ba, amma idan suka haɗu da juna kamar za su cinye naman su ɗanye. Cikin tafiya mai ɗaukar hankali take takowa har ta ƙaraso inda suke, sallama ta musu bayan ta zauna a kujerar da take fuskantar ta Yaya Ahmad. Wayar da ta ɗauka tana danne-danne, duk da hankalinta gaba ɗaya ya tafi ga jarumin nata, sai dai abin takaicin ko kallo bata ishe shi ba. Ƙarshe ma tashi yayi ya ce wa Malik zai je ya raka shi wani waje. Kamar da fasa ihu haka take ji, amma da ke tana ɗauke ne da shawarar Hajiya a kanta sai ta yi saurin cewa, la Yaya Ahmad na zo na raka kuma na. Dama ina son yin siyayya. Wani banzan kallo Malik ya aika mata da shi kafin ya saki tsaki ya fice daga falon. Yaya Ahmad kam tuni ya fice don ko sauraron shirman nata ma shi bai tsaya yi ba. Yana fita ya fara mita, wallahi wannan yarinyar ta kusan barin gidan don wannan iskancin nata ba zan ɗauka ba. Ai yarinya babu wani kamun kai sai rashin tarbiyya da rashin kunya. Ahmad bai yi masa magana ba sai da suka shiga mota ya tayar, sannan ya ɗan kalli gefen da Malik yake ya ce, ba za ta bar gidan nan ba, amma za ta yi dana sanin zamanta a cikin gidan. Dan ba na son ka nuna mata komai ma. Da haka suka fita daga gidan. Ahmad na tausar Malik dan ya ɗau zafi sosai akan abin. Bayan shekara 2, Meroji da Simra sun ta yi wayo sosai Simra, wanda a lokacin ne Meroji ta gama sakandare, inda kawu Bulama ya nemi da ta koma can Maiduguri da zama, ba dan sun so ba haka aka fara shirin komawar ta can. Ga bikin Anti Shahuda da za a yi da Yaya Salman, kuma can Maiduguri din za su yi komai a can. Lokaci na ta karatowa har tafiyarsu ta zama saura kwana 3, dan idan sun je da sati za a fara biki. Ana yi washe gari za su tafi Maiduguri suka fita don yin wata 'yar siyayya, don so suke yi idan sun je ba sai sun yi wata fita ba sun huta. Kasuwar Kantin Kwari suka shiga, bayan sun gama siyayyar su ne Meroji ta ce tana buƙatar wani lace da ta nuna wa mai shagon, sai ya ce ta zo ya kai ta inda za ta samu. Sunan ba su da shi. Shagon cike yake da kalolin lasalasai, da alama irin pieces ɗin nan ne ake dilasa a wajen. Sai da ta gama dubawa da ƙyar ta same shi, shi ma yadi 3 ne. Bayan an saka mata shi a leda ne ta ji wata murya a bayanta kamar ta santa. Da kamar ba za ta juyo ba, sai kuma jin muryar sosai ya sa ta ta juya da sauri. Idan ba za ta manta ba, wannan fuskar ta santa kusan shekaru 3 da suka wuce. Matsowa ta yi kusa da mutumin ta yi masa sallama. Ɗagowa yana kallonta yana amsa sallamar, da mamaki yake binta da kallo kafin kuma ya saki murmushi ya ce, Maryam Malik, ke ce a garin namu yau? Ko aure ne ya kawo ki nan ɗin? Ya mai da hankalinsa ga Simra da ke hannunta. Ɗaukar yarinyar yayi ya ce, masha Allah Maryam, yarki mai kyau da ita, sai dai ta fi ki kyau duk da kamar ku ɗaya, amma ta fi ki hasken fata. Murmushi ta yi kawai ta sunkuyar da kai tana gaishe shi. Amsa yayi tare da cewa, tare da mai gidan naki kike ne ko kuma ke kaɗai ce? Kai ta girgiza ta ce, a'a, ni da yan uwana ne. Mai gidan nawa Allah ya masa rasuwa tun kafin na haifi yarinyar nan. Allahu akbar, Allah ya ji kansa, Allah ya raya abin da ya bari. Mu je na gaisa da ƴan uwan naki ko ni ma na zo ganin nan wani ne kuma ban ma same sa ba. Suna ta hira suka karasa har wajen sa'an Tuda da ke zaman jiranta. Gaisawa suka yi da ita Hudan, sai Salame da ta gaida shi tana masa kallon sani.
Kasa shiru ta yi ta ce, kamar Malam Saifuddini wanda ya koyar da mu a Rigar Saje ko? Kai ya gyaɗa mata yana murmushi ya ce, ni ne Salama Yahaya mai mai. Ashe tare kuke a nan? Ta ce, wallahi kuwa tare muke. Daman kai ai ɗan garin nan ne ko? In ya ce, a nan nake, iyayena da iyalaina. Ya ƙarin haƙurin kuma? Kallon Meroji ta yi a ranta ta ce, uwar kini bibi, wato har ta faɗa masa mutuwar Baɗoji. Kanta ta sunkuyar irin an tado mata abu mai muhimmanci da ta rasa, ta ce, haƙuri, mun gode wa Allah. Cike da tausayin ganin yadda a lokaci ɗaya ta sauya ya ce, Allah Allah ayya, Allah ya ji rai, Allah ya raya abin da aka bari. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Sannan suka fito inda suka yi fakin ɗin motocinsu. Sai da suka shiga sannan ya miƙa wa Meroji wayarsa cikin ƙasa da murya ya ce, Maryam, ko zan samu namba ɗinki ne? Ma ɗan ringa gaisawa, ai yafi mu raba a haka ko? Ganin ta ƙi karɓar wayar ne ya sa Huda da ke mazaunin direba ta miƙo hannu ta karɓi wayar ta sa masa lambar tana hararar Merojin. Sannan suka yi sallama ya nufi motarsa. Tun a mota ya kira su kafin su ƙarasa gida ya ce ga lambar sanan ta yi saving ɗinta. Da to kawai ta amsa mai, bata kuma bi ta kan wayar ba ma har suka isa gida. Da dare ne suna yin dinner ya kuma kiranta. Tashi ta yi ta koma ɗaki sannan ta ɗaga. Bayan sun gaisa ne yake tambayar ta ya su malam da Alhaji da sauran mutanen rigar su. Amsa mai ta yi da suna nan lafiya, sannan cikin kwantar da murya ta ce, Malam Saifu, dan Allah rigar mu a wani jiha take ne? Shiru ya sannan ya sa dariya ya ce, lallai Maryam, ki ce zaman Kano ya sa kin manta da sunan jihar taku. Gaskiya dole a bawa Kano babbar kyauta. To dai ku a ƙaramar hukumar Jahun kuke, Jigawa kenan. Tun da ya fara daman da yar jota ɗinta a hannu da biro, yana faɗa mata kuwan tana rubutawa. Godiya ta yi masa tana shirin ajiye wayar yayi saurin tsaida ta da cewa, Maryam, dan Allah tun da yanzu kin ga mu ba yara ba ne ba, ki bani dama na shigo sahun manema ko Allah zai sa na dace. Numfashi ta sauke ta ce, zan yi tunani akai, amma kuma jibi idan Allah ya kai mu za mu tafi Maiduguri, kuma ba lalle ba ne na dawo nan. Maybe ma na tafi kenan. Ni da nan sai dai ko ziyara. Garin masoyi baya nisa Maryam, duk inda kika shiga zan bi ki in dai zaki bani damar yin haka. Babu komai, Allah ya tabbatar da alkhairi. Alkhairi. Kafin ya kuma magana ma ta yanke wayar tana binta da harara. Ita fa babu wanda za ta so, mutum ɗaya take so kuma shi za ta ci gaba da so har ƙarshen rayuwarta. Yaya Ahmad. A hankali ta furta sunan tana jin wani shauƙi na ratsa ta ta ko'ina. Ranar da za su tafi fitar asubanci suka yi, amma duk da haka sai azahar suka sauka tunda tafiyar mota ce. Babu yadda kawo Bulama bai yi ba da su akan su biyo jirgi, amma Mero ta ce a'a, ita tsoron jirgi take yi balle kuma hawansa. Tun daga yanayin unguwar da suka shiga ta gane ashe su ɗin ba ƙananan mutane ba ne ba, gidaje ne kusan iri ɗaya a jere wanda sun kai guda 50 hagu da dama. Sai wani wanda ya fi kowanne girma da tsaruwa da ke kallon kan titin unguwar, wanda ya fi girman nan suka shiga. A nan suka tarar da mutanen da ke tsimayin zuwansu kamar ana ɗan ƙaramin biki. Ga 'yan mata da samari da iyayensu. Idan Meroti ne ya ciko da ƙwalla tana jin farin cikin ganin dangin nata. A hankali suka fito daga motar da yawanci mutanen wajen sun yanyame ta ana wasu kawo sanda zuwa. Sai masu tsokanar Huda da Salman, wai ga amare da angwaye. Gaba ɗaya aka ɗunguma aka shiga ainihin cikin gidan. Sai bayan sun yi wanka sun ci abinci ne sannan suka nufi babban falo don ganawa da sauran 'yan uwa. Wani farin dattijo Meroji ta gani wanda kamarsa da Malam Alhaji har ta ɓaci. Ƙasa suka zube suka kwashi gaisuwa, sannan ne wata mata, ita ma dattijuwa ce, ta kalli Meroji ta ce, ikon Allah, kaga wata kama da mai kama da marigayiya Yaya Falmata, sak babu abin da ya raba su sai dai ko ƙuruciya. Gaba ɗaya falon aka mai da kallo kan Meroji da ta kasa ɗauke kanta daga kallon wannan dattijon. Kawu ne ya yi gyaran murya sannan ya fara ba su labarin yadda suka samu su Meroji da zuwan da suka yi a wajensa har rasuwar Beɗoji da zuwan da su Bulama suka yi, wanda sai a nan suka san Merojin ‘yarsu ce. Gaba ɗaya falon aka ɗauki hayaniya, masu arhar hawaye har sun fara kuka. Wannan dattijon shi ma kuka ya saka cikin muryarsa da kana ji ka san tsufa ya gama da shi, ya ce, zo nan, zo nan ‘yata, zo na ji ɗumin jikinki. Kakanki shine ɗan autan mu gaba ɗaya. Son zuciya da ruɗin duniya suka saka na aikata babban kuskuren da nake nadama a yanzu. Taho nan kin ji? Da rarrafe ta ƙarasa wajen nasa ta kama hannuwan nasa tana kuka sosai. Ita kuwan wani aikin alheri ta yi da Allah yake haɗa ta da danginta a duk inda ta saka ƙafa? Sai bayan sun gama koken su ne sannan ta ba da labarin abin da ya faru da su wanda ya ja barin su gida. Kowa mamaki yake yi, 'yan mata da samari kuwa abin da ya fi ba su mamaki da burgewar jin cewa wannan ɗan wasan ƙwallon ƙafa da kowa ya san sa, Malik MB, ashe ɗan uwansu ne. Take 'yan matan kowacce ta fara hangowa kanta tare da shi. Sai bayan an gama nutsuwa ne sannan Ishaq jikan Baba Lawan yake sanar da su. Ya waya da Saddiku, shi ma ya ce ƙarshen watan nan zai dawo gida, ya gaji da yawon duniyar da yake yi. Tuni matan suka fara gunaguni dan Saddiku shine dodon su. Har mazan ma bai raga musu ba dan mugu ne shi lamba ɗaya.